Mata na cin amana idan waɗannan abubuwan suka faru. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibril. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe muku da kusan abubuwa guda uku ne a dunƙule. Na farko dai magana ne akan cin amana, shi ne maƙasudin yin wannan bidiyon, saboda ana yawan samun cases na cin amana daga matan aure. Daga matan auren shi ya fi muni, amma don budurwa ta ci amanan saurayi, ni wannan ba shi ne babban abin da ya dame ni ba. Ka ga mace tana cin amanan mijinta. Ban ce maza ba sa cin amana ba, maza na cin amanan matansu, but a society da muke yanzu, maza cin amana ba wani abin damuwa ba ne don namiji ya ci amanan matan shi. Za ka ji an ce mace namijin, ai namiji kai, za ka ji an ce namiji mijin mace huɗu ne. To ka ga don shi ya ci amanar matan shi, maybe ya je ya bi wata ko ya je ya nemi aure, ba a ɗauke shi wannan a matsayin wani abu ba. Amma mace da take gidan aure, take ƙarƙashin inuwar auren wani, ta fita ta bi wani namijin, a al'adance babu wani al'ada da ya zo da halaccin wannan abun. Mace da miji da aure, Christian ko musulma ko ma waɗanda ba su da addini, babu al'adan da ya yarda mace ta bi wani namiji wanda ba mijinta ba. Saboda kowane addini, kowane al'ada suna da tsari na aure. A ma cire maganar addini, tsari na aure a kowane society akwai shi, kuma suna da dokoki. A dokokin shi ne akwai za ka tsaya ma ko za ki tsaya ma mijinki shi kaɗai, shi ne mijinki, ba ruwanki da wani. A wasu al'adun za ki iya magana da wasu mazajen, amma ba abin da ya shafi auratayya ba. Akwai tambayan da aka taɓa yi min wanda ya bani mamaki. Akwai wanda ya tambaye ni, shin mace zai iya yiwuwa ta ci amanarka kuma ta ci gaba da son ka? Amsar a nan shi ne, mace za ta iya cin amananka kuma ta ci gaba da son ka. Za ta ci amananka kuma ta ci gaba da son ka kuma ta ci gaba da zama da kai. Babu mamaki ma lokacin da take cin amanan naka lokacin ta fi son ka. Duk yana faruwa. Akwai kuma wanda da ta fara cin amanan, ta ga shi wanda ake cin amanan nashi da kai, ta fi samun natsuwa a wurin shi, za ka fara fuskantar ƙalubale, za ta fara nuna maka ƙarara ba ta son ka. Ƙarara za ta nuna maka ba ta son ka. Sannan a cikin wannan bidiyo ina ɗauke da abubuwa guda uku da za su faru idan mace ta fara cin amananka. Sannan akwai kuma, dama na gaya muku bidiyon ya ƙunshi abubuwa guda uku ne. Na farko shi ne tambayan da aka yi min. Na biyu shi ne abubuwan Da zai faru idan mace ta fara cin amananka. Na uku shi ne abubuwan da za ka kula da su idan mace na cin amananka, yanda za ka gane mace na cin amananka. Abu na uku shi ne abubuwan da zai sa mace ta dinga cin amananka shi ne, na farko, idan macen ta zama mai sha'awa ce, kuma sha'awan nata ba wai a namiji ɗaya ba, akwai tendency za ta iya cin amananka. Idan ta zama mai sha'awa ne kowane iri, ita kawai ba ta da zaɓi, ba ta iya controlling sha'awanta, to akwai tendency za ta iya cin amananka. So duk wanda yake auren irin wannan macen ya kamata ya kula sosai, ya dinga zama tare da ita ko ba wani lokaci ba, idan matafiyi ne ya dinga ɗaukan matarsa suna tafiya tare. In ya so ka nemi wanda zai duba maka yara. In ba haka ba za ka ga zaman sai a hankali, kowane lokaci za ta iya cin amananka. Domin idan wannan sha'awan ta tashi ba ka kusa, wasu ba su da wannan juriyan. Abu na biyu shi ne ƙarancin soyayya ko rashin samun soyayyan ma kwata-kwata daga mijinta. Soyayya ba wai yana nufin a baki ba ne, a'a, ka nuna mata kana son ta, ka nuna mata tana burge ka. Ka ga yabo da kake gani a zamantakewa ba ƙaramin abu ba ne, kuma da yabon nan za a iya lalata maka zamantakewanka da matanka. Duk abin da ta yi maka ya burge ka, ka nuna mata ya burge ka. In ta yi kwalliya ka ce ta yi kyau, ko da ba ta yi kyau ɗin ba ka ce ta yi kyau, zai ji daɗi. Saboda ko da wani mutum a waje ya ce mata kai kina da kyau, ba zai burge ta ba. Ka saba gaya mata haka. Ko irin murmushinki, kina yin kyau in kin yi murmushi. Irin kazanki na min kyau, ka dinga yabon sassan jikin matanka saboda ka kawar da wannan ɓarnan. Ko da ko ba hakan ba ne, ka dinga gaya mata don ta ji daɗi. Wannan daɗin idan ta ji, kai ma za ka samu lada. Abu na uku shine rashin kwanciyar hankali. Rashin kwanciyar hankali a zamantakewa na aure yana sa mace ta ci amanarka. Na farko, kullum ka zo kana tayar mata da hankali, ba magana mai daɗi, yi min kaza babu, ba lallashi, ba wani, da zaran ta samu wani kafa. Akwai cases ɗin da muka ko da zan ce ake yawan samu, don ba na farko ba kenan. Za ka ji an ce malaman asibiti, likitoci misali, akwai cases da yawa akan likitoci da nurses a asibiti. Ka san me ke kawo wannan? Ni a iya bincike na, na gano cewa yawanci matan da hakan take faruwa da su, mazansu ba sa kwantar musu da hankali. Matanka za ta je aikin dare, night, kamata ya yi a wannan daren ka kula da ita, a wannan yinin ka kula da ita, ka kawar mata da duk wani sha'awa, ka kwantar mata da hankali da za ta samu natsuwa ta yi concentrating, ya zama dalilin aikin ne kawai zai kai ta. Kai, in ba don aikin nan ba da babu inda za ni. Ka sa ta ta ji wannan a cikin zuciyanta. To ko da ta je wurin aikin nan, za ta yi concentrating ne akan aikin, za ta yi concentrating ne akan aikin. Duk wanda zai kawo mata wani shirme a wajen aikin nan, ba za ta bashi attention ɗinta ba. To sai ka ga yawanci mazansu ba su damu da su ba, ƙila ma ba mazauna a gari ba ne. Idan kai, ni ina advising mutane, idan sana'arka ko aikinka ba na zama a garin da kake ba ne, kar ka auri nurse. Kar ka auri nurse. Kar ka auri likita. Saboda su kowane lokaci ba za su iya escaping rashin kwana a asibiti ba. Idan yau ba su kwana a asibiti ba, gobe za su kwana a asibiti.
To ka sa matanka ta samu kwanciyar hankalin nan a gidanka kafin ta fita. Gaba na uku shine abubuwan da za ka lura da su idan mace kana zargin tana cin amanarka. Idan kana zargin tana cin amanarka, ka sa ido sosai ka tabbatar da dukkan waɗannan sign ɗin guda shida da zan faɗa, to abu na gaba da za ka yi shine bin diddiginta. Amma idan ka ga ba wai duka ba ne waɗannan signs ɗin, to rashin fahimta ne ka samu. Abu na farko shine in kana zargin mace tana cin amananka, za ka ga tana kaffa kaffa da wayanta. Password ne, buɗe min wayanki, ta fara tambayanka me za ka yi da wayana, ta fara neman faɗan rashin dalili kawai daga buɗe min wayan. Kaga tana close marking da wayanta dai. Wata za ka ga ko wanka za ta shiga bata yadda ta bar wayanta a tare da kai ba, har toilet za su shiga da waya. To wannan akwai alaman tambaya a kanta. Abu na biyu shine za ka neme ta ka rasa. Wasu lokututtuka, wasu lokuta za ka dinga neman ta a waya ko kuma ka dawo gida ba ta nan, kuma ba ta da wani ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa da za ta iya gaya maka da zai gamsar da kai cewa ga dalilin da ya sa ta kashe waya ko wani abu. Ba ta da wannan dalilin ko kuma ga dalilin da ya sa ta fita. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine za ta dinga yawan ɓata lokaci in tana yin kwalliya in za ta fita. Ƙila da matanka ba mai kwalliya ba ne, bata damu ba, kawai za ta ɗauki hijabi ne ta rufe jikinta ruf, sai ka ga yanzu a'a, ta siyo wasu new designs na gyaluluwa, in za ta fita sai ta duba match ɗin kayanta, takalmi, jaka, komai set, tana daɗewa tana duba madubi, ta yi juye-juye da sunan za ta anguwa, wanda da ba haka take yi ba. Akwai ayan tambaya a kanta. Abu na huɗu shine canji a cikin halayyarta. Yana iya yiwuwa da ka santa dai irin kullum a dinkime take, saboda ƙila baka da lokacinta, baka da lokacin da zaka faranta mata rai. Sai ka zo ka samu kullum zaka zo ka same ta cikin fara'a, cikin murna, cikin farin ciki. Kaga halayyanta ya canza. Sannan za ku dinga, in da kullum faɗa kake yi, sai ka ga yanzu ba ma ta da lokacin da za ta yi faɗan da kai, komi kai mata kawai sai dai ta yi dariya ta ce Allah ya baka haƙuri. Akwai abubuwa da halayyanta zai canza da su da dama wanda kai za ka iya noticing. Abu na biyar shine ƙarya. Ƙarya yana daga cikin canjin halayya, amma na kawo ƙarya ne saboda mafiya yawan matan da suke cin amanan mazajensu sun ƙware wurin ƙarya. Yanzu yanzun nan za su iya juya maka magana. Yanzu yanzun nan za su iya juya maka magana. Da baka santa da wannan hali na ƙarya ba. Amma yanzu saboda ta sa wani abu na rashin gaskiya, rashin gaskiyan shi ya koya mata ƙaryan, ta kuma ƙware a ƙaryan. Abu na shida wanda shine na ƙarshe, rashin samun lokacinka. Abin da ya sa na kawo haka saboda ina so in rufe topic ɗina da shi, rashin samun lokacinka. Wannan duk inda aka samu mata ko mace da take bin maza kuma matan aure, yawanci 75% laifin maza ne, laifin mazajensu ne, sun bar su ba kulawa. Wataƙila tana cin amananka ne saboda ba ka kula da ita, tana neman kuɗin da za ta kula da kanta da 'ya'ya. Wata kuma ƙila nishaɗi ne ta rasa a wurinka, baka da lokacinta, baka da lokacin da za ka yi Mu'amala da ita, ka sa ta farin ciki ko kai surprising ɗinta ko wani abu, duk wani abu da zai sa kwanciyar hankali, kai zuyi ta ɓangaren ka zero ne. Don me ba za ta fita ta je ta nema ba? Duk namijin da yake kula da matan shi, yake ba matan shi lokaci, yake kaffa kaffa da ita kaman ƙwai, za ka ga zai yi wuya matan ta ci amanan. Ana samun haka ɗin, don Hausawa sun ce wasu in daɗi ya musu yawa sai su ce Allah kashe ni, amma ba dai ba a cika samun macen da aka tsare mata haƙoƙinta irin wannan a same ta da wannan bin mazan ba. Akwai wacce da in aka kama ta ma za ta ce eh, dole ne, tunda ba mutuwa za ta yi ba, ita ma kuma ɗan adam ne, zuciya gare ta, ba ice ba. So kaga irin waɗannan, ni gaskiya na fi ba ma mazajen laifi akan matan. Da fatan maza za ku yi haƙuri, mata za ku yi haƙuri, wannan gaskiya ce nake faɗa. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Kun san an ce gaskiya ɗaci gare ta. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana bibiyan mu, to sai in ce mu tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari ta ɓangaren zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin, na gode.